Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. A wani gida kashi na biyu. Kuma wannan maganar da muka yi da ke yanzu, idan kika bari wani ya ji, Tom, ban yafe miki ba. Na ce ban yafe miki ba. Kulu, ina mai tabbatar miki da cewa zan iya yin komai don naga na rufe wannan ɓoyayyen sirrin nawa. Hauwa Kulu, ki tuna fa ni mahaifinki ne, idan baki rufa min asiri ba wa za ki rufawa? Dan girman Allah ‘yata, ki bar wa cikinki. Abba ya ƙarasa yana mai haɗa hannuwansa alamar roƙo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Kulu ta yi ta maimaitawa kenan a kan leɓanta, cike da tsoro, firgici, razini gami da faɗuwar gaba wanda suka ziyarce ta na lokaci guda. Ta sake maimaita kalmar tare da dafa ƙirjinta sanadin bugawar da ta ji yana yi. Menene Abba yake ɓoyewa ne? Saboda shi har zai tsine min? Ya salam, ta faɗa. Duk da haka hannuwanta yana kan ƙirjinta, ji take gaba ɗaya ƙafarta ba za ta iya ɗaukar gangan jikinta ba. Menene Abba? Menene? Inna lillahi, ta sake faɗa da ƙarfi a karo na ba adadi. Ta ɗago da kanta sama, amma me? Babu Abba, babu dalilinsa. Ganin hakan ya sa ta fara jan ƙafarta cike da rauni, ta fara takawa da niyyar ta bar wajen. Durƙushewa ƙasa ta yi da sauri sakamakon zugi gami da raɗaɗin da ta ji a ƙafafuwanta. Da sauri ta kalli ƙafar tare da riƙe bakin wani ƙofar ɗaki da ke kusa da ita. Ta ja jiki ta zauna inda idanuwanta ke zubar da ruwa kamar hawayenta zai ƙare. Menene Abba yake ikirarin saboda shi zai cire ni a cikin 'ya'yan shi? Wannan wani irin sirri ne haka mai girma? Oh ya Allah, abin da take ta nanatawa kenan. Ita ba zafin kwalbar da ta shige ta ba ne yake damunta. A'a, wannan sirrin na Abba da yake boyewa shine abin da yafi damunta, wanda yasa har Abba yake roƙonta a kansa. Azaba ce ta ishe ta inda ta sa hannu ta rintsa idanuwa ta fara ƙoƙarin cire kwalbar da ta shige cikin ƙafarta. Faɗin zafin da take ji ya fi ƙarfin a faɗe shi, saboda yau ji take yi a duniya ba wanda ya kai ta jin zafi a zuciyarta. Bayan ta cire ne ta ci gaba da tunanin sirrin da Abba yake ɓoyewa, duk da jinin da ke zuba a ƙafarta bai ɗaga mata hankali kamar yadda wannan sirri ya ɗaga mata hankali ba. Hafsa ce ta ji cirin yayi yawa dan tana jira ta fito har ta fara tunanin ko dai ba lafiya ba. Hakan ne yasa ta ji ko za ta mutu ita ma sai ta je ta ga halin da 'yar uwarta take ciki. Shigar ta ke da wuya ta iske halin da Kulu ke ciki, cike da tsoro ta ƙarasa gabanta tare da dafa kafaɗarta saboda ta ga yadda ta yi nisa a cikin tunani. Dan kwalin kanta ta cire inda ta daddage ta yaga shi, ta ɗaure mata kafar da shi, tare da dafa ta suka nufi ɗakin su. Likitan gidan aka kira, ya zo ya duba kafar sannan ya bata maganin da za ta sha daga baya. Mama ki taimaka mini, wallahi da gaske nake miki mama, mama ki taimake ni, ko ba za ki taimake ni ba mama, mutuwa zan yi. Hankali a tashe Liba ta farka daga baccin da take yi tare da kalle-kalle ko za ta ga Hanif, amma me baya nan. Tashi ta yi da sauri ta nufi ɗakinsa don ta tabbatar lafiya lau ta bar shi. Sauri-sauri take yi ta sauko daga benen, tana dab da isowa falon ƙasa kenan fitilar gidan gaba ɗaya ta ɗauke. Wage-wage ta fara yi ko za ta ji makunnin fitilar. Ta kai hannunta jikin makunnin kenan ta ji muryar Hanif yana wani irin ihu mai rikitarwa yana neman taimako. Muryarsa na shashshaƙewa cike da firgici da tashin hankali mara misaltuwa. Ta nufi hanyar ɗakin nasa duk da duhun da ke ɗakin wanda ko tafin hannunta ba ta iya gani. Tana dab da shiga ɗakin ne ta ji muryarsa a saman benenta yana ƙwala mata kira yana neman taimakonta. Ni kuwa Nafiya, ya zancen yarinyar nan? Kin san kuwa jiya ban iya bacci ba saboda yadda lamarin yarinyar nan ya tsaya mini a rai. Wallahi Nafi na shiga cikin tashin hankali, Abba ya faɗa yana kallon Hajiya Nafi. Abba ai sai dai haƙuri, ni ma lamarin ya ɗaga mini hankali wallahi gaba ɗaya. Gigi cewa ne a jiyan nan. Haba Nafisa, ba fa nana ta zance na ce miki kimun ba, tambayar ki abin da yake faruwa nake yi. Abba ya sake faɗa da alama ya fara ƙosawa da zancen. Ka san mu mata ba kasafai muke fiye haƙuri da mazajenmu ba. Ita ma haka ta je ta yi ta wauta, shine fa jiyan ya ce ta zo gida zai zo daga baya. Daga baya ma sai ya turo mata saƙo ya ce wai ta yi zamanta, ya yanke alaƙar auren da take tsakaninsu. Inna lillahi, Abba ya ta ja kafin ya ce a kira masa ita. Hajiya Nafisa da kanta ta tashi ta je ta yi kiranta. Ke Safiya, faɗa mini menene ya haɗa ki da Mukutar har ya sake ki, ko baki ji abin da na ce ba ne? Abba ya faɗa cikin ɗaga murya kamar zai rufe ta da duka. Abba wallahi ba laifi na ba ne ba, shine da laifi. Ba za ki faɗa ba kenan sai jikinki ya gaya miki ko?
Ya ƙara faɗa yana huci kamar wani zaki. Abba, ban so zan faɗa ba, amma tunda ka dage zan faɗa. Abba, tunda aka kai ni gidan Muktar, kullum idan dare yayi akwai wani ɗaki da tunda na je gidan bai taɓa bari na shiga ba. Shine ran nan na ɗauki mukullin ɗakin bai sani ba, bayan ya fita na je zan buɗe. Sai gashi ya dawo, yana gani na a wajen shine fa ya ce wai na taho gida zai zo gidan. Daga nan kuma ya ce wai ya ma sake ni. Ta ƙarasa faɗa tare da sakin kuka mai cin zuciya. To na ji, Allah ya sa hakan ya zama alheri. Abba ya faɗa yana ficewa ya bar sa a ɗakin. Haka yasa ita ma Safiya ta tashi ta koma ɗakinta na gidan. Cike da ƙololuwar tashin hankali, Liba ta koma hanyar benen da niyyar ta hau, sai kuma ta ga fitilar gidan gaba ɗaya ta fara farfari. A take wasu daga cikin ƙwayayen suka fara farfashewa, fankokin ɗakin suka ɗauki wani irin ƙara. Kai sai ka ce ƙarfe ake sawa ana goga musu. Toshe kunnuwanta ta yi tare da sakin wata razananniyar ƙara, tana mai rintsa idanuwanta. Idanta a rufe ta fara taka matattakalar benen da gudu-gudu, saboda yadda take jin kukan Hanif yana ƙaruwa. Sai ta yi tana taka ruwa a ƙafarta mai danƙo. Buɗe idonta ta yi domin ta ga menene a wajen, duk da ta san ba za ta gani ba sanadin duhun da ya mamaye a wajen gaba ɗaya. Amma me ga mamakinta sai ta ga haske kamar duhu bai taɓa zuwa wajen ba. Wata razananniyar ƙara ta saki tare da toshe bakinta. Take ƙafarta ta fara rawa, jikinta ya fara karkarwa, inda ta sake ware idanuwanta don ta tabbatar da abin da take gani. Na saurare, a nan za mu dakata.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.